Wasu muhimman abubuwa guda huɗu da ake ganin suna da alaƙa da dakatar da Bawa da Tinubu ya yi. Mun kawo muku waɗannan muhimman abubuwa guda huɗu kuma za mu yi bayanin kowane ɗaya daga ciki dalla-dalla. Ku dai kawai don Allah ku daure ku ci gaba da bin wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Domin kuwa dukkan wasu bayanai masu muhimmanci da ma'ana suna zuwa ne a ƙarshe-ƙarshen bidiyon. Saboda haka don Allah ku daure ku rinƙa kallon bidiyon har zuwa ƙarshe, domin hakan ne zai ba ku damar fahimtar ma'anar labarin. Mun gode da bibiyar wannan tasha tamu da kuke yi. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, a yammacin ranar Laraba 14 ga watan Yuni ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin dakatar da shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa EFCC Abdulrashid Bawa. Sanarwar, wacce daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya Willie Bassey ya sanya wa hannu, ta ce an dakatar da Bawa ne saboda a samu damar gudanar da bincike a kansa. Mun tattaro muku wani rahoto da Daily Trust ta wallafa na wasu muhimman abubuwa guda huɗu da suke da alaƙa da dakatarwar da aka yi wa Bawa. Ga su nan za mu lissafo muku su tare da bayanan kowane ɗaya daga ciki. Dalili na farko shine wasu dai na ganin cewa shugaba Tinubu da makusantansa ba su ji daɗin irin rawar da dakataccen shugaban EFCC ɗin ya taka ba a lokacin da aka zo batun sauya fasalin kuɗi. Duk da cewa Babban Bankin Najeriya ya bayyana cewa saboda hauhawar farashi ya sauya fasalin, shugaba Tinubu da makusantansa na ganin cewa kawai an yi haka ne domin yaƙar takarar da yake yi a lokacin. Bawa ya taɓa bayyana cewa akwai 'yan siyasa da dama da suka jibge kuɗaɗen haram a gidajensu, amma tsarin sauya fasalin kuɗin zai taimaka wajen bankaɗo su. Sai abu na biyu, a kwanakin baya an samu wasu ƙungiyoyi da ke ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam da suka nemi a dakatar da Abdulrashid Bawa daga shugabancin hukumar EFCC. Ƙungiyoyin sun zargi Bawa da siyasantar da ayyukan binciken da hukumar yaƙi da hana cin hanci da rashawa ke gudanarwa na zaɓar waɗanda hukumar ke son ta tuhuma. Sai dalili na uku, canjin gwamnati da alaƙarsa da Malami. Wasu na ganin cewa a duk lokacin da aka samu sauyin shugabancin ƙasa, akan samu sauyin shugabanci a hukumar ta EFCC ko da kuwa babu dalilin hakan. Malam Auwal Musa Rafsanjani, wani mai fafutukar ɗabbaka doka da oda, ya bayyana cewa dakatarwar da aka yi wa Bawa ba za ta rasa nasaba da alaƙarsa da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ba, wanda kuma ake ganin ba shi da wata kyakkyawar alaƙa da Tinubu. Sai dalili na huɗu, takun saƙarsa da Bello Matawalle. A kwanakin baya ne hukumar yaƙi da hana cin hanci da rashawa EFCC ta ce ta aika wa tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da takardar bincike kan badakalar kuɗi da suke zarginsa da ita. Sai dai a nasa martanin, Bello Matawalle ya bayyana cewa Abdulrashid Bawa ya taɓa neman ya bashi cin hancin dala miliyan 2, abin da Bawan ya musanta. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.